Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. Za mu rankaya wato nahiyar wato Afirka, inda za mu dira wato gida Najeriya. Za ku ji mu da cewa 'yan sandan Najeriya sun kama mutanen da ke da hannu a harin da aka kai a Filato, Najeriya. Sannan kuma idan muka rankaya a rikicin da ake yi a can wato yankin zirin Gaza, za ku ji mu da cewa kotun hukunta manyan laifuka ta soma shari'a kan ƙarar da aka kai Isra'ila game da kisan ƙare dangi a Gaza. Yanzu kanun labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa. Domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. 'Yan sandan Najeriya sun kama mutanen da ke da hannu a harin Filato. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta kama mutum uku da ke cikin wani gungun masu ɗauke da bindigogi da ya kai hare-hare a jihar Filato a jajiberin Kirsimeti, wanda suka yi sanadin mutuwar aƙalla mutum 200. A wata sanarwar da kakakin rundunar 'yan sandan ƙasar wato Olumuyiwa Adejobi ya fitar ranar Talata da maraice, ya ce mutanen na cikin mutum 67 da suka kama bisa zargin aikata laifuka daban-daban a faɗin ƙasar. Mutanen da ake zargi su ne Ahmad Suleiman da Balkisu Aliyu da Aboki Samuel. Bayan an kama su, an gano wato makamai da suka haɗa da bindigogi ƙirar AK-47 guda ɗaya da kuma ƙirar AK-49 wato guda ɗaya da harsashai 1000 wato da ƙwansan wato harsashai 5, in ji Adejobi. Ya ƙara da cewa a halin da ake ciki mutanen suna tsare a hannun 'yan sanda kuma suna taimakawa wurin bincike. Wasu 'yan bindiga ne suka ƙaddamar da jerin hare-hare a ƙauyuka kusan 20 a jihar Filato a jajiberin wato Kirsimeti. Tun da fari hukumomi sun ce mutum 163 ne suka mutu a hare-haren da aka kai a ƙananan hukumomin Barkin Ladi da Bokkos. Sai dai yayin da mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya kai ziyara a jihar ta Filato, shugaban ƙaramar hukumar Bokkos wato Monday Kassa ya ce mutum 148 aka kashe a wato a yankinsa. Kazalika an kashe mutum aƙalla 50 a ƙauyuka daban-daban na ƙaramar hukumar Barkin Ladi, a cewar Dickson Chollom, wani ɗan majalisar dokokin jihar daga yankin. Muna roƙonku da ku guji raba kawuna da ƙiyayya ga junanku a yayin da muke ƙoƙarin ganin an yi adalci domin samar da zaman lafiya, in ji Kashim Shettima a yayin da ya gana da jami'an gwamnati da sarakuna da kuma mazauna yankunan. Sauran masu aikata laifuka. Olumuyiwa Adejobi ya ƙara da cewa a yunƙurin rundunar 'yan sandan na kakkaɓe aikata laifuka a faɗin ƙasar nan, wato sashen leƙen asiri da dabaru ya yi nasarar kama mutum 67 da ake zargi da aikata laifuka da suka haɗa da garkuwa da mutane da sayar da makamai da fashi da makami. Haka zalika, 'yan sanda sun ƙwace harsashai 5,454 da ƙwanson harsashai guda wato 300 da ƙananan bindigogi 68 da katin cirar kuɗi na ATM wato guda 33 da sauransu, in ji kakakin wato 'yan sandan Najeriya. Idan muka wato leƙa zirin Gaza, za ku ji mana cewa kotun hukunta manyan laifuka ta soma shari'a kan ƙarar da aka kai Isra'ila game da kisan ƙare dangi a Gaza. Kotun hukunta manyan laifuka da ke birnin Hague ranar Alhamis ta soma sauraron ƙarar da Afirka ta Kudu ta kai Isra'ila a gabanta bisa zargin kisa wato na ƙare dangi a Gaza. Afirka ta Kudu ta shaidawa kotun hukunta manyan laifuka cewa Isra'ila tana aikata kisan ƙare dangi a Gaza, lamarin da ya jefa ɗaukacin yankin cikin bala'i. Lauyoyin ƙasar sun ce yaƙi na baya-bayan nan da Isra'ila ta ƙaddamar a Gaza yana cikin zaluncin da ta yi gwamman shekaru tana yi wa wato Falasɗinawa.
Zaluncin Isra'ila a Gaza ya kusa sa mutanen zirin Gaza su faɗa bala'in yunwa, kamar yadda wani babban lauyan Afirka ta Kudu ya shaidawa babbar kotun ta Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Alhamis. Isra'ila ta musanta cewa tana yi wa Falasɗinawa kisan ƙare dangi, duk da yake kawo yanzu ta kashe fiye da mutum 23,000, galibinsu mata da ƙananan yara, sannan ta jikkata kusan mutum 60,000. Haka kuma ta raba kashi 85 cikin ɗari na mutum wato miliyan 2.3 da ke Gaza da muhallansu. Kazalika ta rusa fiye da kashi 60 na gine-ginen wato yankin. Shari'ar da aka soma a ranar Alhamis, wadda ka iya kwashe shekara da shekaru ana yin ta, za ta kuma mayar da hankali kan halascin ƙasar Isra'ila wadda Yahudawa suka ƙirƙira bayan kisan kiyashi da 'yan Nazi suka yi musu. Kazalika za ta fito da matsayin Afirka ta Kudu. Jam'iyyar da African National Congress da ke mulkin ƙasar ta daɗe tana kwatanta gallazawar da Isra'ila ke yi wa al'ummar Gaza da gaɓar yammacin kogin Jordan da irin tarihin ƙasar wadda Turawa tsiraru suka yi wa mulkin mallaka da ya hana wato baƙaƙen fata sakat har sai a shekarar 1994 da suka samu 'yanci. A lokuta da dama Isra'ila tana kallon Majalisar Ɗinkin Duniya da kotunan duniya a matsayin waɗanda ba su da adalci, amma yanzu ta ce za ta tura manyan lauyoyi zuwa kotun hukunta masu aikata laifi na manya wato ICJ domin su kare ta daga zargin yin kisan ƙare dangi a yankin Gaza da aka wato mamaye. Hakan kuma ya kawo ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.